أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحكم آيات كتابه ثم فصلها من لدنه حكيم خبير. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa ne da yardarsa ya ƙara haɗa mu a wannan rana ta Alhamis 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1441, wanda yake dacewa da 14 ga watan Nuwamba, mailadiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2019. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka albarka a cikin rayuwarmu, ya kare mu daga sharrin shedan, ya tabbatar da mu akan tafarkinsa madaidaici. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da halshe na gaskiya, halshen da yake faɗin haƙiƙanin abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi a cikin Alƙur'ani mai girma, ba harshen da yake fanɗarewa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu da yin mummunan ta'awili ga Alƙur'ani. Yan uwa musulmai, idan za a iya tunawa, satin da ya gabata ne muka gabatar da darasi na uku a cikin wannan qadiyya mai albarka, qadiyya akan addinin musulunci, wanda hakan ne da amincewar Allah da yardarsa zai ba mu dama a yau mu gabatar da darasi na huɗu a cikin wannan qadiyya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga sharrin shedan. Idan za a iya tunawa ‘yan uwa, satin da ya gabata mun gabatar da karatu akan wato cancantuwar Allah subhanahu wata'ala game da bauta. Mun kawo ayoyi guda huɗu da ke bayyana akalla dalilai guda huɗu. Aya ta farko da muka, Allah na cewa huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahuddin alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan aya mun fahimci ababai guda biyu a cikinta. Abu na farko da muka fahimta a cikinta, mun fahimci tabbatar da cancantuwar Allah subhanahu wata'ala a matsayin abin bauta. Dalili kuwa babu rayayye in ba shi ba. Daga abu na biyu kuma da muka gane shine ikirari ko kuma tabbatar da ka'ida cewa babu wanda ya dace a bauta masa din. Ma'ana sai ta fara gabatar da cancantar, sannan daga baya sai ta yi bayanin abin da ake so din a yi. Sannan abu na biya ‘yan uwa, a cikin darasin da ya gabata muka yi karatu, wato aya ta biyu a ciki, muka ce Allah ya ce wala tad'u ma'allahi ilahan akhara la ilaha illahu kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Anan ma mun fahimci ababai guda biyu. Abu na farko, ayar ta tabbatar da cewa babu wanda ya dace a yabauta gare shi in ba Allah ba. Sannan daga abu na biyu sai ta yi bayanin dalilin cancantar Allah ɗin akan wannan matakin. Sannan abu na uku muka yi karatu, wato muka karanta aya ta uku, Allah ke cewa zalikumullahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Muka ji cewa wannan aya ta karantar da mu ita ma ababai guda biyu. Abu na farko, ta tabbatar da ilahantaka ga Allah. Abu na biyu, sai ta wato bayyana cancantuwar Allah ɗin, kasancewar shine wanda yake yin halitta daidai lokacin da babu wani abin bauta da yake halitta in ba Allah ba. Abu na uku, makaranta aya ta uku da ke cikin Suratul Nisa'i, wacce na karanta yanzu tana cikin Suratul An'am, ta bayanta tana cikin Suratul Qasas, Ta bayanta tana cikin suratul Ghafir. Wannan ta yanzu da karanta tana cikin suratul Nisa'i. Allah ta Allahu la ilaha illahu. Nan ta tabbatar da cewa Allah babu wanda ya dace abota masa in ba shi ba. Sannan abu na biyu sai ta bayyana dalilin cancanta, ta ce la yajma'annakum ila yawmil qiyama, shine wanda zai tara ku idan alkiyama ta yi, wanda babu wani abin bauta wanda yake da kudura da irin wannan ikon. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai wannan shine karatun da muka gabatar a satin da ya gabata, kuma abin da ya ja mu zuwa ga wannan karatun da muka yi kan ma'anar musulunci, wanda muka bayyana shi a matsayin huwal inqiyadu a lugha kenan, huwal inqiyadu wal istislamu lillahi ta'ala in mun ci addini kenan. Amma in mun ci a lugha din huwal inqiyadu wal istislamu li shay'in ma, haka ne ko? A ɓangaren ta'arifin sa a shari'ance muka ce Allah ya ce ya gina ka'ida kuma sai ya ambata wa mabiyanta suna, ya ce wato fa illam yastajibu lakum fa'alamu annama unzila bi ilmillah wa alla ilaha illahu, ka'ida kenan. Ina sunan fahal antum muslimun, haka ne ko? Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fahal antum muslimun. Ga ginin ka'ida ga radin suna. Ina fata an fahimci wannan. Karatunmu na yau za mu gabatar da karatu ne akan to ta yaya ake shiga cikin musulunci. An fahimta ko? Ta yaya ake shiga cikin musulunci? Muna son kowa ya zabura ya dawo da hankalinsa nan don fahimta da gane me za a faɗa. Wanda yake shingida ko bacci yake yi ko ku gingedi yake yi sai ya zauna sosai. An gane ko? Don ya fahimci me yaya wata hanya ake bi a shiga cikin musulunci. Ina fatan an fahimta. Shi wancan ko rubutu yake ko me yake, don Allah ya zauna, ko ba haka ba ne? Don Allah ya zauna, muna buƙatar haka. Saboda haka abin da muke buƙata shine kowa ya dawo da hankalinsa nan saboda ya fahimci wannan karatun. An gane? Burinmu ba zuwan mafahimtar ko? Duk da cewa muna son ka zo, innama yastajibul ladina, ko ba ka ganewa ka zo ka zo na, amma mun fi so ka gane. An gane ko? Da haka muna so kowa ya dawo da hankalinsa ya fahimci yadda al'amuran suke. Karatunmu na yau shine darasi na huɗu, kuma za mu gabatar da karatu akan yadda ake shiga cikin musulunci. An fahimta ko? Yanzu kai in an tambaye ka an ce ya ake shiga cikin musulunci, ka sani? Ka sani? Ka sani? To in baka sani ba, dawo da hankalin ka nan wajen. Eh, na san ka sani dan kaga yadda ake yi ko? To amma ina adilla? Ina adilla wacce zaka kare kanka in an tambaye ka kan abin da ka aikata? An fahimta ko? Da haka wannan shine karatunmu na yau insha Allah. Karatu wato idan aka ce ta wata hanya yau wanda ba musulmi ba, kirista ne ko arni ne, ba shi da addini, sai ya zo zai shiga cikin musulunci, to yaya zai yi? Wata hanya ya kamata ya bi? An gane ko? Don ba da amsa a taƙaice ba tare da ba da wahala ba, sai mu ci yadda ake shiga cikin musulunci shine ana jaddada mubaya'a ga shugaban musulunci na zamanin da kuma yankin. An gane ko? Mutum ne ya zo musulunta, da ya zo musulunta in an tashi ba wai kai civilian ake cewa ko? Ba wai kai ne za ka zauna ka tsaya ka ce ka musuluntar da shi ba. A'a, ana ɗaukan sani a kai shi zuwa shugaban musulmai na wannan yankin. An gane ko? Mutum ne ya same ka, zan yi ima wato zan musulunta, sai ka ɗauko shi ka kai shi wajen shugaban musulmai na mabiya alkur'ani na wannan garin. An gane? Wane ne? Wane ne? Wane? Sai kun faɗa ba? Wane shugaban mabiya alkur'ani na Suleja? To sai ka ɗauko shi ka kai shi gaban Malam Abdullahi Liman. Idan ya zo gaban Malam Abdullahi Liman, me zai yi? Mubaya'a. An gane ko? Me zai yi? Me zai yi? To mene ma'anar mubaya'a din? Za mu yi karatu a kanta. Idan ka ɗauko shi za ka zo da shi gaban shugaba na mabiya alƙur'ani musulmai mabiya ƙur'ani na wannan garin. Idan ya zo me zai yi?
Me zai yi? Me zai yi? To mene ma'anar mubaya'a din? Asalinta daga albay'u ne. Me albay'u? Shine siye da siyarwa. Abinda zan ɗauka in baka wani abu wanda ina ni na mallake shi, an gane ko? Wani abu ne nake da shi, ni na mallaki abun, kai ma kana da wani abu, kai ma kuma ka mallake shi, an gane ko? To yanzu ni wannan abin da na mallaka ba shi nake so ba, wancan abin da ka mallaka shi nake so. Kuma kai ma wannan abin da ka mallaka ba shi kake so ba, wannan abin da na mallaka shi kake so. Yanzu sai min mubadala, za ka ɗauka ka bani ko? Ni ma sai in ɗauka in yi mai in baka, ko ba haka ba ne ba? Wannan shine albay'u, an gane, a karan farko. So amma idan aka ce kuma almubaya'a, ana nufin almu'aqada, an gane ko? Ƙulla wani abu, an fahimta ko? Ko kuma a ce almu'ahada, yin alkawari, kai alkawari da bakinka nima na amince ma kan wani alkawarin. Wannan shine mai almubaya'a, an gane ko? To idan ya zo wajen gaban shugaban musulmi na wannan yankin a wannan zamanin, me zai yi? Sai ya wato yi mubaya'a ga wannan shugaban, an fahimta ko? Wata irin mubaya'a kuma sannan me wato me yasa zai mai mubaya'a? Zai masa mubaya'a ne akan wannan ka'idar da Allah ya gina musulunci a kanta. Wata irin ka'ida ce? Wata irin ka'ida ce? Ai mun karanta a nan wajen. Allah ya gina musulunci a kanta. Mecece? Mecece? Subhanallah. To shikenan, ni barin faɗa. Ka'idar da Allah ya gina musulunci a kanta ita ce qul inna ma yuha ilayya annama ilahukum, annama ilahukum, annama ilahukum. Ita ce ka'idar. Yanzu in na tambaye ku za ku ba da amsa? Menene ka'idar da aka gina musulunci a kanta? Kenan an gina musulunci akan ka'idar annama ilahukum. In ma na tambaye ko ku ce annama ilahukum, annama ilahukum, to zai zo yayi mubaya'a kan wannan abin ne. An gane ko? To me yasa zai zo gaban shugaban musulmai ya jaddada wannan mubaya'ar? Kasancewa shi wannan shugaban shi ne wanda yake jagorantar kira kan wannan kalmar. An gane ko? Shi ne wanda yake jagorantar kira kan wannan me? Wannan kalmar ta cewa Allah ilaha annama ilahukum. An fahimta ko? Saboda haka tunda kira kake zuwa gare ta, a ka zo kana tallata haja ta kamfani ko ta wani abu, idan mutum zai karɓi wannan hajar taka, gurin wa zai zo? Gurin wa zai zo? Muƙaddara mu 10 ne, in an tashi zuwa gurin wa za a zo? Za a zo cikin gurin kowanne daga cikin members ko? Da ya zo sai ce ni dila ne, ko kuma ni sari nake, ni dila ne. In an ɗauke ka gurin wa za ka yi ka kuma? Gurin wa? Me amfanin hakan? Saboda shi ne ai jagora kan wannan lamarin. An fahimta ko? Da ka dai a taƙaice yan uwa, in an tambaye ka ya ake shiga cikin musulunci, karan farko abin da aka faɗa, abubuwan suna da yawa. An gane ko? To karan farko me za ka ce? Sai ka ce ana zuwa ne a jaddada mubaya'ar musulunci ga shugaban musulunci. An fahimta ko? Akwai waɗanda suke cewa, ko da yake za mu zo wannan karatun. An gane ko? Yanzu abin da muke buƙata kuke yi na bashi shine ina dalilin da ya tabbatar da wannan. Haka ne ko? Ina dalilin da ya tabbatar da wannan cewa za a yi mubaya'a ga shugaban musulunci na yankin da kuma zamanin. An fahimta ko? Mu a nan sai mu ce me? Muna da shugaba. Wane shugaban?
Malam Abdullahi.
Wane shugaban? Malam Abdullahi Liman. Wannan shine shugaban. An fahimta ko? Ina dalili kan wannan? Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul Mumtahana aya ta 12, yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin annabi Muhammad shine shugaban musulman duniya gabaki ɗaya. Haka ne? Shine shugaban musuluncin duniya gabaki ɗaya. Haka ne ko? Masha Allah.
Sannan kuma a sanda ake masa wannan bayanin, ko kuma mu dai ci gaba tukunna, yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce idza ja'akal mu'minatu, idan muminai mata suka zo maka, an gane ko? Anan sai ya ce wai idza ja'aka, bai ce idza ja'atka ba, an gane? To ina ta'ud din bayan ku an ce idza kana al-fa'ilu mu'annathan kana al-fi'lu, kana al-fa'ilu, idza kana al-fa'ilu mu'annathan kana al-fi'lu mu'annathan, an gane ko? Idan fi'ili fa'ili ya kasance mu'annas, ya zama mace ne, to fi'ilin ma mace yake komawa, an gane? To amma nan sai aka ce idza jaa, kai ka ce namiji ne, sai ce kuma almu'minatu mata, ai da sa ce idza ja'at ko? Sai malaman suka ce yajuzu, an fahimta ko? Yajuzu suka ce ya halasta, ma'ana idza suka ce idza kana al-fa'ilu haqiqiyyat ta'nith mafsulan an fi'lihi yajuzu an yuda at-ta'u lil fi'li, an gane ko? Suka cewa ma'ana idan ya zama cewa ga fa'ili mu'annath sannan ga fi'ili, to in ya zama cewa tsakanin fi'ilin da fa'ilin an samu wani fasilu, an gane? Wanda ya shiga tsakanin fi'ilin da fa'ilin, aka ce to a nan ya halasta a mai da fi'ilin imma mu'annath imma muzakkar. Ina fata an fahimci wannan. Ma'ana a iya kawo fi'ilin khaliyan min alamati ta'anith, ya zama cewa babu wata alama ta matantaka a jikinsa. Daga a nan wajen aka ce idza jaa, ba ce idza jaa almu'minatu ba. Da a ce an ce idza jaa almu'minatu, sai mu ce to ana an samu matsala ta nahawu. Amma idza ja'akal mu'minatu, ko baka ba ne ba? Idza ja'akal mu'minatu, duk da cewa ko da ba fasila din, sai mu ce akwai hanyar da aka bi, ko ba haka ba ne? Qur'ani babu kuskure a cikin sa. Muhalli shahid bayanin mu dai shine Allah ya ce idza ja'akal mu'minatu, idan mu'minai mata suka zo maka, an gane ko? Yubayi'naka, suna yi maka mubaya'a. Kun ji ko? Annabi Muhammad shine shugaban wa? Shine shugaban wa? Shine shugaban wa? Musulman duniya. Da mu'minan suka zo, me aka ce za su yi masa? Me aka ce za su yi masa? Mubaya'a ko? Sai ya ce lokacin da muminai suka zo maka. To a nan wajen sai wani mutum na kalla a media, wani yake cewa, yake kafa hujja da wannan kan cewa wai la da'i, ba wata buƙatar a ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ba ai saboda kawai da kaji kaya da shi kenan. Wallahi wannan babban kuskure ne yan uwa, musan da wannan. Wannan ruguje shugabanci ne kwata-kwata cikin musulunci. Yaya za a ce addini babu tsari? Kowa kawai zai shigo cikin addini ba wani ba.
Yanzu kenan kaga kenan kiristocin garin nan sa iya zuwa su haɗu su zauna, sai su samar da wasu 'yan iska fitsararru 'yan ta'adda Kawai
a cikin su ba. Kawai sai su ce su ma musulmai da su buɗe masallaci. Daga nan kawai sai abu yayi nisa, sai su ce su ba 'yan jihadi ne, sai me? Sai yaƙi. Duk ba haka ba ne ba? Wannan ruguje shugabanci. Dole ne mu ji a jikinmu cewa ba za ka zama a kai kirista ne ka musulunta, to zo mu je wajen shugaban musulunci, wajen shugabanmu na wannan garin, ka jaddada mu baya aka gare shi. An fahimta ko? Wannan ce ka'ida.
Yace idza ja'aka almu'min, sai ce yubayi'naka, suna maka mubaya'a. To ita mubaya'a kan me? Kan siye da siyarwa ko kan wani abu na daban? Sai ya ce ala alla yushrikina, ala alla yushrikina, akan cewa ba za su yi shirka da Allah da komai ba. An gane? Ala Allah yushrikina, akan ba za su yi shirka da Allah da komai ba. Ina fata an fahimta. Ma'ana suka zo suna ma mubayar cewa ya Rasulullah, ba daga yau ba za mu ƙara yin shirka da Allah ba. An samu mai kenan? La ilaha, la ilaha. An fahimta ko? Suka ce ala Allah yushrikna billahi shay'a. An gane ko? Wannan ta tabbatar da mai la ilaha. To Ko ba mu ƙarasa gaba ba, za mu gano Muhammadun Rasulullah. An fahimta ko? Domin me yasa ba suka zo gurinsa a matsayin wanda za su yi wa mubaya'a? Saboda sun yadda me? Saboda sun tabbatar me? Shi ɗin manzan Allah ne. Kenan dole ma in ka ce daga yau ba zan ƙara shirka ba, kuma sai ka jaddada mai mubaya cewa shi ɗin manzan Allah ne. Ko ba haka ba ne ba? To in ma baka fahimci wannan hakan ba, to ga abin da suke faɗa. Sai ya ce, suka ce mai wala yasriqina, an gane? Kuma suka ce ba za su ƙara yin sata ba. Wane ne ya zo da haramcin sata? Wane ya zo da haramcin sata? Annabi Muhammad. Wane ya zo da haramcin sata? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ne ko? Shi ne ya zo da haramcin sata. Gashi nan, as-sariqu was-sariqatu jaza'an bima kasaba wallahu. An fahimta ko? Sannan suka kuma ya ce wala yaznina, kuma suka ce ba za su sake yin zina ba. Wane ne ya zo da haramcin zina? Wane ya zo da haramcin zina? Wala taqrabu zina innahu kana. Lokacin da mutum ya ce na yadda ba zan yi zina ba, ya gazganta manzancin wa? Ya gazganta manzancin wa? Sai ka ce ba za ka yi sata ba, ba za ka yi zina ba, ka gazganta manzancin wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ina fatan fahimci wannan. An fahimta ko? Saboda haka sai ya karanta kuma wala yaqtulna auladahunna, kuma suka ce ba za su sake kashe ƴaƴansu ba. An fahimta ko? Ba za su sake wato kashe ƴaƴansu ba. Wane ne ya zo da haramcin kashe ƴaƴa? Wane ne ya zo da haramcin kashe ƴaƴa?
Annabi Muhammad
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ne ko? Shi ne zo da haramcin kashe ƴaƴa. Wala taqtulu auladakum, wala taqtulu auladakum. Lokacin da mutum sai ya amince ba zai kashe ɗansa ba, ya gazganta manzancin wa? Kenan an samu Muhammadun Rasulullah kenan. An fahimta ko? An samu mai Muhammadun Rasulullah. Dama a farko mun yi ittifaki da mu da ku cewa an samu mai la ilaha, la ilaha a wajen cewa ala Allah yushrikina. Mun samu me?
La ilaha illallah.
Mun samu me?
La ilaha illallah.
Mun samu me?
La ilaha illallah.
Sanda suka ce wala yasrikina wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, wane ne ya zo da haramcin waɗannan abubuwa? Wane ya zo da haramcin su? Idan mutum ya ƙi aikatawa, kenan ya yi da manzancin wa? Manzancin wa? Sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Sakarca kuma wala ya atina bi buhutanin, kuma suka ce ba za su sake zuwa da kirkiran ƙarya ba, yaftarinahu baina aidihinna, wanda suke kirkiro shi baina aidihinna wa arjulihinna, ta gabansu da kuma bayansu. Abinda ake nufi dai shine, ma'ana sun ya zama cewa sun yi alkawarin daga yau ba za su ƙara kirkiro ƙarya su jingina ma wanda ba. An gane ko? Ba za su ɗauki abin da mutum babu ruwansa ba su jingina masa. Waye ya zo da wannan haramcin? Waye ya zo da wannan haramcin? Allah ke cewa mai yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala. Wa ya zo da wannan? Sanda mutum ya amince da wannan, kenan yayi imani da manzancin wa? Kenan mun samu mai Muhammadun Rasulullah. An fahimta ko? Mun samu mai kenan?
Muhammadur Rasulullah.
Mun samu mai kenan?
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah. Ashe kenan alfazu, lafuzzan da mubaya'ar take kunsa su ne mai la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. An gane ko? Ala babil ijaz. An fahimta ko? Sakarta kuma wala ya'sinaka, kuma sannan ba za su sake saba maka ba fi ma'arufin, cikin wani sanannen abu wanda shari'a ta umarce su da aikatawa. Sanda duk suka faɗi waɗannan abubuwan, kenan yanzu sun yi da cewa Babu abin bautawa sai Allah, sannan kuma annabi Muhammadu manzon Allah. Domin da ba su yarda ba, ai da ba su karɓi risalar da ya zo da ita ba, haka ne ko? Da ba su amince da tsare-tsaren da ke cikin risalarsa ba. To sanda mutum ya tabbatar maka a babin mubaya'ar, ya ce daga yau na yi imani ba abin bautawa sai Allah, ko ba haka ba ne, kuma na yarda annabi Muhammad Manzon Allah ne, da ya faɗi wannan Allah ya ce fa bayi'hunna, kai ma kai masa mubaya'a. An gane ko? Ai ma'ana ka karɓi mubaya'arsa. An fahimta ko? Fa bayi'uhunna, ka karɓi mubaya'ar su, ka ce eh daga yau kuma kun zama ƴan uwan musulmai. An fahimta ko? Bayan wato yayi wannan, Allah ya ce kuma wastaghfir, wastaghfir, ka nema musu gafarar Allah subhanahu wataala. Sai ce inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Me kuka gane, me kuka fahimta cikin wannan zancen? A taƙaice mun fahimta abubuwa guda uku, an gane? A taƙaice mun fahimta abubuwa guda nawa? Guda nawa? Guda nawa? Guda uku. An fahimta ko? Ma'ana akan sura tsarin gudanar da mubaya'a. An gane? Abu na farko shine wato jin maganganu da kuma abin da shi wanda ya zo yin mubaya'ar zai faɗa. An gane ko? Wanda zai faɗa abin ne bisa ga yarda da amincewa da cewa babu wato abin bauta in ba Allah ba. An gane ko? Abu na biyu kuma zai tabbatar da gamsuwarsa da cewa annabi Muhammad Manzon Allah ne. An gane ko? Kenan wannan shine abin da zai fito a bakin wa? A bakin shi wanda ya zo musulunta ko ai ya zo shiga cikin musulunci. Wannan shine abu na farko. An gane ko? Jin abin da shi wanda ya zo mu baya zai faɗa shine abu na farko. Abu na biyu za mu faɗe shi amma sai ƙarshe. Abu na uku, to yanzu abu na uku ko kuma abu na bin da a cikin wannan ayatan ce. Abu na biyu shine bayan mutum ya jaddada wannan mubaya'a sai kuma ya zama cewa shi shugaban ya karɓi mubaya'arsa. An gane? Shi shugaban ya yi me? Ya karɓi mubaya'arsa. Ma'ana ya sai me? Shi kenan daga yau ka zama me? Ka zama me? Ka zama ɗan uwan musulmi. Abu na farko kenan da shugaba zai faɗa. Abu na biyu da shugaba zai faɗa sai ya ce me? Ya Ubangiji ka gafarta musu kurakuransu. Ya Ubangiji ka musanya mummunansu ya koma alheri kamar da kai alƙawari. Fa ulaika yubaddilullahu, yubaddilullahu. To wannan fa dole ne. An gane ko? To yanzu shikenan a nan duka an ce ya ayyuhan nabiyyu. An gane? Ni kuma yanzu na zo na ce shugaban musulmai a ko'ina, sai muka ce a nan garin wane ne? A nan garin wane ne? A ƙasa ga baki ɗaya fa.
Mun je karatun ƙasa. Mun je karatun ƙasa sai ga wani ya bullo ya ce zai musulunta. Gurin wa za mu kai shi ya mubaya'a? Gurin wa? Gurin ɗan gungu. Ko ba haka ba ne ba? Gurin Sheikh Usman, gurin shi za mu kai shi ya mubaya'a. An gane ko? Dalili kuwa shine shugaban kira zuwa ga musulunci da babu shirka cikinsa. Ko ba haka ba ne ba? Shine shugaban kira zuwa ga Alkur'ani shi kadai. Da haka dole ne dan ba da goyon baya kan shugabanci sai mu ɗauke shi mu kai shi wajen shugaba. An gane ko? Ba wani wanda zai zarɓaɓiya ya ce shi zai yi aikin da shi ya kawo ko ɗalibinsa ne kawo, dole ne a yi mai a kawo shi gaban shugaba. An gane ko? To me yasa muka ce haka? Saboda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. An gane ko? Su wane ne suke maye gurbin annabawa? Su waye suke gurbin, wato mai gurbin annabawa? Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina. Ai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. To shikenan tunda manzon Allah ya mutu an daina karɓa kenan? An daina karɓa? Dole fa ƴan uwa ku dinga ganewa, wallahi tafiya ba ta yiwuwa sai da shugaba. Ku tabbatar da wannan. Wallahi mu ji a jikin mu cewa tafiya ba za ta yiwu ba sai da shugaba. La yus in ji wani malami na wani sha'iri na jahiliya yake cewa la yuslihu an-nasu fawda la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu.
Ya ce ba yadda za a yi al'umma abinta ya wato lamarinta ya kyau, tsarin ta ya ba da sha'awa, matuƙar ba su da shugaba. Ya kuma.